Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi creating na result sheet a cikin Excel. Ku yi following wannan bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe, za ku ga yadda za ku yi result naku da kanku, inda result ɗin zai fitar muku da total marks na ɗalibi, zai fitar da grade na ɗalibi, sannan kuma zai fitar da point idan kuna so ga grade ɗin ga kamar ga malaman jami'a, sannan kuma zai fitar da remark idan kuna so shi ma. Wanda ku yi following wannan video daga farko har ƙarshe, za ku ga abin da za mu yi creating yanzu. Abu na farko shine mutum ya buɗe Excel file nashi kamar haka. Idan ka buɗe Excel naka, sai ka fara da rubuta heading. Bari mu rubuta sunan result ɗin, bari mu kira shi da end of, let's say, section results for, ba sai mun rubuta sunan su ban bashi haka, just end of section result. So a haka muna so mu yi centralizing na shi, ko bari idan na gama duka za mu yi wannan. Sai ka sauko ka ba da layi zuwa nan, sai ka rubuta SN as in serial number naka, sai ka rubuta names, sai zama shi ne names of student da za ka amfani da shi. Ko mu sa shi a matsayin full name, sai mu rubuta, let's say, a ce first, a sa shi in full, first CA, sai mu ce second CA, sai mu ce exam, ƙarshe sai mu sa, saboda za mu fitar da total, za mu fitar da grade, za mu fitar da point, sannan za mu fitar da remark. Ok, su ne abubuwan da za mu yi waɗannan gaba ɗaya. So abu na farko, bari mu yi custom, za mu sa yanzu table, za mu fara customizing, sannan mu sa table. Sai ka yi highlighting daga nan, sai ka yi highlighting, sai ka yi clicking merge and center, zai dawo haka. Then you click here, nan sama middle align, then zai dawo nan. Za ka mai shi bold, ka mai da shi bold, ka yi clicking, ka yi zaɓi. Normally ina amfani da Times New Roman, sa enter, ga nan ya hito. Ka mai da shi like, let's say 14 is okay. Okay, so nan shi ma yanzu za mu yi abin da nashi, sai mu rage serial number ɗinmu. Nan za ka zo da ƙarshe mu rage shi. Name za mu buɗe shi saboda muna son sunayen ya zama, tun za mu sa sunaye masu girma. Ok, then CA, wannan shi za mu bar shi a haka duka, ba mu taɓa wannan tables ɗin ba. Abu na gaba, za mu yi highlighting ɗinsu duka. A wannan example zai amfani da ɗalibi, let's say 20 zan yi amfani da su. So sai ka yi clicking, sai ka ce all border. Muna so mu sa border. Za ka clicking nan, za ka sa all border. Yanzu ga border nan ta shigo duka mun sa. Sai ka yi clicking nan, ka ƙara shi ma nan Times New Roman ɗin, ka sa enter, saboda so muka duka rubutun ciki ya zama haka nan. Sannan rubutun ciki gaba ɗaya muna so su zama 12, ka sa enter. Okay. So wannan za mu yi highlighting nasu yanzu saboda su ne za mu gyara yanzu. Sai ka clicking wrap text, za mu yi wrapping nasu. Kun ga sun zama a haka, za mu yi da su center, sannan kuma za mu sa abin nan middle align. So a haka za su koma duka. Wannan da ya haka za mu ɗan ƙara mai girma saboda ya buɗe.
Saboda yes, remark ma muna so ya girma wurin. Muna da waɗannan gasu nan. Shi ma second ya zama haka. So I think muna iya mai da shi 11 saboda su tsaya, ko kuma mu ɗan buɗe shi kaɗan saboda second ɗin ya koma sama da shi da CA. Ok, sai mu highlighting su kuma mu ƙara mai da su bold saboda wannan headings namu. Ok, so abu na gaba shine table ɗinmu muke so mu ɗan ƙara ma ɗan faɗi kaɗan, ya ɗan buɗa. Sai ka zo nan format, sai ka ce row height yana 15.75, mu mai da shi 20. Za ka ga ya ɗan buɗa kaɗan. So mun gama da arranging na wannan namu. So abu na gaba shine za mu sa serial number domin mu bambanta a cewa waye na ɗaya, na biyu, na uku. Irin serial number ne kawai za mu sa na ɗaya, na biyu, na uku, number one, number two, number three, ba wai na ɗaya, na biyu, na uku ba, afuwan. So za ka sa one, ka sa down, sai ka sa two ƙasa. So idan ka yi haka, sai ka yi highlighting su su biyu, sai ka yi, kana iya double click nan, ba zai yi ba saboda ba table yake ba. A nan za ka zo sai ka yi dragging, ka zo har ƙarshe, ga mu nan, sai ka tsaya nan, za ka ga ya baka 20, ga nan ya baka 20. Wannan shine hanya ta farko da ake sa serial number. Muna iya kuma mu cire ta. Za ka iya sa serial number, ka sa one, da ka sa one sai ka zo da cursor ɗinka nan, idan ya yi baƙi shi ma sai ka jawo, sai ka tsaya nan, za ka ga ya hidda 1 1 1. Sai ka clicking nan, sai ka sa fill series, za ka ga ya koma wannan. Duk hanyar da ka bi zai baka serial numbers ɗinka lafiya ƙalau. So abu na farko da za mu ci gaba da shi shine rubuta sunayen yaran. So bidiyon zai ɗan yi sauri yanzu saboda zan rubuta sunayen yaran guda 20 yanzu yanzu duka. Ok, so na gama rubuta sunaye ga su nan guda 20 duka saboda students ɗin da za mu yi amfani da su. Sannan za mu zo mu sa kuma CA, abun nan, first CA, second CA da kuma exam marks. Ok, abin da za mu yi a nan sama, za mu zo mu rubuta bracket, ko wacce mu sa makokanta. Let's say first CA ba ta wuce 20 ba misali. Second CA mu sa mata 10, then exam kuma muna da 70 marks exam, which zai ba mu 100. Ok, so zan sa makokan first CA, second CA da abun nan, me ake kira ne, da kuma exam. Amma zan yi amfani da rand formula or function domin in sa shi automatic, ba sai wai na tsaya amfani da abun nan nawa in rubuta su da kaina. So ku kalla ku ga yadda zan sa su yanzu yanzu. Za mu ce equals to rand between, abun nan zan sa kar wanda ya ci ƙasa da 10 marks, 10 to 20, sai in ce between 10 to 20, sai in rufe, sai in sa enter. Idan na yi haka nan, nan ma sai yanzu in yi, afuwan, zan yi gaba ɗaya na kowa. Shi ma zan yi rand between, shi ma zan rubuta shi kuma 1 to 10 ne, zan rufe shi ma in sa enter. Exam kuma zan sa shi kuma equals to, afwan, equals to rand between, shi ma sai in rubuta shi kuma ban so kowa ya ci ƙasa da 30 ga exam, bari in ce to 70. Okay, so here it is. Then I'm going to, zan yi highlighting su duka, in yi dragging a haka. So yanzu na ba kowa Marks nashi waɗanda sun fito automatic. Amma idan na bar shi a haka, duk lokacin da na yi wani abu, abun zai yi ta canzawa. So ba na son haka nan, zan yi kawai highlighting nasu duka kamar haka. Zan yi copying. Idan na yi copy, then I will just right click, sai in yi paste special, that is paste values. Kuma in yi right click, sai in ce paste special, then I will click values, then okay. So now ko da na yi wani abu, makukan ba za su canza ba, za su tsaya yanda suke. Kowa kuma maki ne ya fito ga abin da ya ci nan wurin kawai. Then I will just make it center. Okay, so we have our marks now automatically, ba sai mun tsaya wani wahala ba, mun ba kowa makuka ne. Okay, abu na gaba za mu fitar da total. Kowa ya san yadda ake fitar da total. Za ka yi amfani da abun nan sum formula, sum, that is ga ta nan ya. Sai kawai ka yi highlighting nasu, kawai sai ka yi close bracket. Kuma baka rufe bracket ba, za ka iya rufewa. Close bracket, sai ka sa enter, zai baka total marks 55. Then you need to just drag it down. Sorry. Okay, so here it is. Shi ma zai mai highlighting duka. Yadda nake highlighting, za ka sa Control Shift down. Afwan, da ka Control Shift down zai yi highlighting duka. Control Shift down zai ma highlighting duka. So idan ka yi highlighting, sai mu mai da su middle, sannan mu mai da su bold, saboda nan is a formula. Sannan sai mu mai da shi bold da ya indicate cewa formula mu ce. Okay, so abu na gaba shine za mu sa grade nasu yanzu, sun daga su nan kowa 55 waye, ga su nan kowa ya ci abin da ya ci. Kai, an ci da yawa ba. Okay, amma tun da an ci da yawa, okay, let's continue. Let's just do it. Tun da random muka yi, ba mu random marks. So okay, bai da matsala. So let's start with our grade formula. Our grade formula is we'll use conditional formula. Akwai ways da za ka yi amfani da grade formula ka yi abin da ake so, amma za mu yi amfani da conditional abin nan if formula, wanda shi ne za mu amfani da shi daga farko har ƙarshe. Okay, so if our cell wanda yake da total mark shine F4, as you can see, this is the designation na wannan 55. So muna iya clicking 55, zai ba mu F4. Kuma mu rubuta F4 da kanmu, F4 da kanmu, ko capital ko small, duk is the same, zai baka F4, zai hito automatically. Okay, if F4, sai mu ce is kind of less than or equals to, let's say, 39, then muna so ya ba mu F. Zan fara da F ne yanzu. Kafin sai ka sa double quotation, sai ka sa F comma. If formula zai yi bayanin ta cikin wani video, but for now let's just continue and I will explain what it means nan idan na gama rubuta ta. Ina jin zan yi sauri in rubuta saboda lokaci. Okay. Okay, so a formula ɗinmu abin da take nufi da shi ne if F4 nan kenan inda total na 55 yake is less than or greater or equals to 39, muna son ya ba mu abun nan value ɗin ya zama true, value ya zama F. Kenan logic ɗin shine duk lokacin da F4 yake da less than or greater than 39, muna so ya ba mu abun nan, ya ba mu F. So shine abun nan in dai muka samu wannan condition ya zama true. So sai muka ƙara ba da wani condition, muka ce kuma if F4 is still is less than or greater or equals to 44, muna so ya ba mu E. Muka ƙara ba da wani condition har muka zo condition in A, ga yanan na ƙarshe. Shi kuma ba za mu ce less than or equals to 70 ba, because so muka daga 70, above 70 mutum ya ci A. So za mu yi amfani da A, sai mu sa abin nan cewa if F4 is greater than or equals to 70, muna so ya ba mu A. So idan ka rubuta formulan ka daga farko har ƙarshe, ku kalli yadda na rubuta nawa. Idan ka rubuta, sai ka rufe Duka open brackets ɗin da ka buɗe, za ka ƙirga nawa ka buɗe: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Za ka rufe close bracket guda shida. So za ka sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. So guda shida za ka sa, sai kawai ka sa enter ka rufe. So kana sa enter, za ka ga ya yi, ya baka C, saboda me? Na wannan namu ya ci 55. 55 kuma is what? Is C, saboda mun riga mun ce nan if it is what? Less than or equals to 59, that is from 49, from 50 to 59 zai ba mu abun nan. Saboda mu fahimci formula in grade, mun dai sai da grade kawai da yake kawai, ba sai na tsaya bayanin wannan formula ɗin ba. Now, so just ga nan zai mai da shi center. So idan ka yi haka, kawai za ka zo kuma ka yi dragging kamar yadda ka yi dragging na ɗazu. Kawai za ka yi dragging in ka ƙasa har zuwa na 20. Kawai za ka yi dragging, zai fitar ma kowa da abun nan nashi, grade nashi. Kai, result ɗin na ci da yawa, ba wanda yake ma da D duka ma, ni ɗaya ma na ci C ma. Ahmad Aminu Ahmad. Okay, so ga wani mai C. So grade ɗin mu lahiya lau yake. Idan muka zo muka rage ma wani marks, maybe for example wannan sai mu mai da shi 20 for example, kaga zai koma E automatically saboda 40 ya ci. Akwai wani wanda za mu zo kila sai mu mai da mai, let's see wanga bai, let's see wanga 0 gare ga exam, kaga ya koma F automatically, F. So wani grade abu mu gani ba? D. Gaba ga wannan, bari mu mai da shi 20, F. A F za ka ce, yawwa, D. So muna da D. So ba grade ɗin da babu, za ka ga A, ga F, ga abun nan. So haka mun fitar da grade nawa. Abu na gaba, za mu fitar da point. Normally, kamar da muka sani, A is 5, B is 4, C is 3, D is 2, E is 1, F is 0. So haka za mu sa points ɗinmu domin ya fitar mana da points ɗin da mutum ya samu. Okay, let's see it. Sai mu ce shi ma za mu amfani da shi ma conditional formula ta if kamar da muka yi grade, amma yanzu za mu canza abin da za mu bashi ya rubuta mana duk lokacin da abun nan namu, condition ɗinmu yake true. So za mu ce equals to, sai mu ce if, mu yi open bracket, sai mu ce if, shi ma za mu iya clicking ko mu rubuta, which is G4. If G4, sai mu ce is equals to, nan ba magana less than or equals to, nan abu guda ne kawai. If G4 is equals to C, comma, me muke so? Muna so ya ba mu, if is equals to, bari mu fara da A, sai mu ce comma, sai ya ba mu 5. Ok, bari in rufe mu gani, sannan in muku bayani abun da yake nufi. Ok, abun da ya sa muka samu false, saboda me? Saboda ba mu da A nan wurin, sannan condition ɗaya muka ba da, don haka zai ba mu 5 ga nan inda muke da A. Ban gama formula ba, zan sa formula duka, amma akwai bayan da nake so na yi. Abu na farko da za mu fahimta shine a nan da zan sa if it is equals to A, na yi amfani da double quotation. Da zan sa 5, ban sa double quotation ba. Amma nan da na yi amfani da total formula ko grade formula namu, afwan, ok, nan da na yi amfani da grade formula, za ku ga duk inda zan sa alphabet zan sa double quotation, duk inda zan sa number ba zan sa double quotation ba. Haka Excel yake amfani. Duk inda ka yi passing string, that is, za ka yi passing alphabets, su ake kira string. Duk lokacin da za ka yi passing nasu, za ka sa su in double quotation. Duk kuma lokacin da aka yi passing integer, which is numbers, za ka sa su ba, you don't need to put them in double quotation. So numbers ba su shiga double quotation, amma if it is alphabets, za ka sa su in double quotation. So nan wurin shi yasa nan da na ce, afwan, bari na goge waɗannan. Okay, let me delete them. Okay, lokacin da na ce if G4 is equals to A, so A in, I have to put it in what? In double quotation, saboda A in is string, za mu yi passing alphabets ne. But nan tun da true value da muke so ya return is integer, we don't need to put it in double quotation like before, kamar wanda muka yi. So this is how it is, and just let me explain it to you so that ku fahimci yadda abubuwan suke. Zan ci gaba, zan yi sauri in rubuta formulas ɗin, sannan yi muku bayani, sai mu ci gaba. Okay, sai I put comma.
Ok, na gama rubuta formula. Bari in rufe wannan wata close bracket saboda mu sa bracket ɗin tare gaba ɗaya. Shi ma nan idan ka gama za ka rubuto bracket ɗin ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Shi ma guda shida ka buɗe, sai ka rufe shida. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai ka sa enter. Ok, automatically kun ga mun samu 3 a nan wurin, za mu mai da shi center. Kun gani? C is 3 saboda mun riga mun ce if is equals to C, we need it to be 3. So points is what? Is 3. Okay, then shi ma sai ka yi dragging nashi zuwa ƙasa. Kun gani ko? So yanzu ta fitar ma kowa da wanda ya ci F is 0, wanda ya ci A is 5, wanda ya ci 3. Kun gani? Kowa points nashi sun fito lafiya lau. So let's continue. Abu na ƙarshe shine remarks. Bari nan ma mu ƙara mu sa remarks. Nan ma mu sa points. Sorry. Hannu. Okay. So a remarks ma shi ma za mu sa yanzu muna son kenan duk wanda ya ci abun nan E har zuwa A ma duka za mu sa. Ok, so bari mu yi categorizing abun. Wanda ya ci A sai mu ce mai excellent. Wanda ya ci B sai mu ce mai very good. Wanda ya ci C sai mu ce mai good. Wanda ya ci D, to ya za mu ce mai? Sai mu ce mai pass. Wanda ya ci E shi kuma mu ce mai poor. To a ce haka nan kawai, I don't know. Mu ce haka nan kawai. Wanda ya ci F mu ce mai fail. So a haka za mu amfani da shi. Ok, so yanzu shine formula da za mu sa yanzu mu kuma da za ta muna waɗannan abubuwan shine ga remarks abin da za mu sa. I'm going to use the grade mark. I'm going to use the grade marks. Okay, sai in ce if, zan ce G4 again za amfani da shi, is equals to C, comma. What did I need? I need to A, okay, it's equals to A. I need to have excellent, comma, if again, ban sa da sauri. Okay, so haka condition yake. If G4 wannan inda grade suke is A, we need to have excellent here. If it is B, we need to have very good, good, pass, poor, and so on har zuwa fail. Shi ma za mu rufe abun nan namu guda shida. Za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6. Za mu sa enter. So as you can see, wannan ya ci C ko mun samu good kamar da kuke gani. So idan muka yi dragging ga waɗanda suke da A, za ku ga mun samu excellent, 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 very good, pass, fail, poor. So kamar da ku gani, kun ga komai na bari in delete wannan, ba mu buƙatar financial administrator. Okay, so as you can see, then can just highlight our tables. Waɗannan za mu iya mai da su bold duka. Okay, as you can see, za mu mai da su bold, kuma muna iya coloring nasu ma saboda abun nan formulas ne. Za mu mai da su haka. Su ma nan sama bari mu sa musu the same color daga sama. Okay, so as you can see, haka mun haɗa table namu na result sheet wanda zai dinga ba mu abubuwa da dama. In yanzu na zo yanzu na muka yi deleting wannan, yi deleting, kun gani komai ya koma empty, babu komai. Idan na zo na ce wannan ya ci 10, sannan ya zo ya ƙara cin 10, a exam ya ci 40, automatically zai yi ta muna da, kun gani, ya ci 60, ya ci B 0.4, kuma yana da very good. So a haka duk lokacin da ka zo za ka sa result, wannan ma ya ci 11, ya ci 5, ya ci 50, automatically shi ma za ta sa. So za ka iya goge komi ka mai da shi empty, ka goge suna shi ma ka mai da shi empty, ka zo ka fara daga farko, ka bar sheet ɗinka haka, ka yi saving. Yanda za ka yi saving, za ka yi Control S kamar da muka gani, kun gani ko? Ka yi Control S, save as. So za ka iya zuwa browse, ka yi browsing, ka je can ka samu folder kamar suna, ka yi saving file naka. So duk tambayar da kuke da ita, za ku iya dropping na tambayan ku a comment.
Comment below. Sannan kuma idan kuna buƙatar wani bidiyo da kuke so in yi muku wanda ya shafi Excel da sauransu, za ku iya kuma rubuta daga ƙasa. Insha Allah zan yi shi, kuma zan yi shi cikin harshen Hausa domin mu amfana kuma fa'idantu gaba ɗaya. Kar ku mance ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting. Sai wani lokaci. Na gode sosai, sai anjima.